Kake ta kwaɗa sallama?
Da kika yi sa'a ma ban hauro gidan naki ba.
Haba ɗan nan, ka hauro gida sai ka ce wani ƙadangare bacin ga hanya.
Ina Shamsiya?
Ko kai ma kana daga cikin samarin nata ne?
A'a, ni ba saurayinta ba ne. Kin gane? Wayata ta karɓa haya awa 2 zuwa 3. Kuma har yanzu bata kawo min waya ba. Kuma ƙarshe ma in na kira yarinyar ba ta ɗaga min waya.
Shamsiya da ɗaukan magana take. Haba, kwanan nan fa ta sayi wayarta ta 6,000, bata ishe ta ba sai ta je ta aro.
Yanzu dai bata dawo ba kenan.
Bata dawo ba, amma kai jiranta.
To ko zan jira ta a nan. Ba zan tafi ƙofar gidan nan ba sai ta zo ta kawo min wayata. Zan jira ta a nan kuma sai ta biya ni zaman awannin da zan yi a nan. Bari in samu guri in zauna. Ina nan sai ta zo nan.
Shamsiya da ɗaukan magana. Ko ina ta samo wannan ɗan dukununin ya zo zai min cin mutunci a cikin gida? To amma bari ta zo, wallahi ta zo tana samo samari, amma irin wannan samarin wallahi tallahi in gaya mata kar ta sake turo min wannan. In ta zo za ta baka wayarka, wayar banza wayar wofi, za ka zo ƙofar gida kana ma wani ciccijewa.
Ke da Allah Hajiya ware shiga ciki.
Kai Allah gafara ka ba mutane waje.
Wallahi zan miki aiki a nan.
Baka isa ba.
Mata dozin. Mata dozin. Ha, ha. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin. Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin. Ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin. Na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. Mata dozin. Ha, ha.
Na shiga uku. Yanzu ya za mu yi?
Ke dai shiga uku.
Kin ƙara cire kanki kenan?
Har da ni a cikin wana.
Kai! Inna lillahi, ga Fefe can a zaune. Yau dai tusa ta ƙurewa bodari. Dan Fefe ba zai banni ba. Yanzu ya za mu yi?
Yare zaki.
Kin ƙara cire kanki kenan?
A'a, ba cire kaina na yi ba. Ina nufin ni idan ya gani ba zai ce min kun ba, amma yanzu ki ɓuya ki bar ni da shi kawai.
Kina ganin in dai aka yi haka komai zai wuce?
Ke dai kawai ki ɓuya.
To.
Sannu da hutawa.
Yawwa. Ke ce kawar Shamsiya ko?
Eh, ni ce.
Tana ina?
Tun ɗazu muka rabu da ita, ta ce za ta je ta kai ma wani wayarsa.
Kai, za ta kai ma wani waya? To ai ni ne. Ta tafi kai wani wayar kenan yanzu.
Tun ɗazu ta je ta kai ma wayarka, ashe kai ne.
Ni ne, amma wallahi duk da haka sai ta biya kuɗin wasu awannin. Za mu haɗe, zan je in same ta.
Ya tafi ne?
Ce masa ne ke tafi ki kai mishi wayarsa.
To yanzu kuma in ya dawo fa?
Idan ma ya dawo sai mu ƙara mishi wata ƙarya.
To yanzu dai mun tsira.
Ko ya dawo kuma za mu ƙara tsira.
To ni dai mu yi maza mu shige cikin gida.
Mata dozin. Ha, ha. Mata dozin. Rayuwar zamani.
A to ni fa daga nan na kawo ki bakin boda dan na ga mutumin ki can ma ya zo yana jiran ki.
Au, haka ma za ka ce?
To haka zan ce mana. Kawai dai mu ƙarasa gurin shi sai mu gaisa da shi ko?
Au, shikenan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na da ma'aun lafiya?
Lafiya galau.
Ya gida, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
Ka zo kenan.
Wallahi ka gani dai.
To ga mutum ne kana kawo maka.
To shikenan, nagode.
Yawwa, sai an jima. To Zubaida, ni zan tafi.
Yawwa, to sai an jima.
Sai Allah kai mu gobe kenan.
To na canfa za mu yi aure mu haifi 'ya'ya biyu.
Zubaida, ki daina ayyana haka a zuciyarki. Domin kuwa ina ji a jikina za mu yi aure ni da ke har mu haifi yara.
Ke Zubaida, yau baki abinci ba ne?
Yanzu na dawo daga makaranta shi yasa.
Amma shine don wulakanci kika zo nan kika tsaya kina shashanci?
Yi haƙuri yaya, yanzu zan je in gida.
Dan Allah malama ta shi yunwa muke ji. Kai malam, idan kana son yarinyar nan ka turo da iyayenka su zo su yi magana aure. Mu ki jalabta mana, kin gane?
Habib.
Zubaida.
Ka ga dai yanayin da nake yin rayuwata a cikin gidan nan. Don Allah ka taimaka ka raba ni daga wannan gidan. Tun lokacin da mahaifiyarmu ta rasu, ni ce mai yin girke-girken gida da sauran aiki. Ko da ina makaranta, idan na dawo na gaji, amma kuma sai na dawo na yi aikacen gidan nan. Babanmu baya iya cewa komai. Don Allah ka nema mun mafita.
Shikenan Zubaida, yau zan fara ɗaukar mataki a kai. Domin kuwa ban san ganin ki cikin damuwa.
Habib.
Zubaida.
Ya na ganka kayi shiru haka?
Zubaida, akwai abin da nake so na faɗa miki. Ki sani komai na rayuwa muƙaddari ne daga Allah. Idan Allah ya ƙaddara faruwar abu, babu wanda zai hana. Idan Allah bai ƙaddarto abu ba, babu wanda ya isa ya sa hakan ya faru.
Me kake so ka gaya min haka? So kake ka rabu da ni ne? Amma kuma ka san idan ka rabu da ni zan shiga wani hali.
Zubaida, ba zan iya rabuwa da ke ba. Da'iman muna tare. Amma ki sani, iyayena ba su son tarayya ta tsakanin ni da ke. Shi yasa na zo ina faɗa miki. Kar ki jira ni, ki je ki nemi wani.
Ruby, lafiya dai?
Baba, wai me yasa duk wanda na ce ya turo gidanmu ya aure ni sai ya ƙi? Yanzu wai na ce wa Habib ya turo mutanen su su zo domin neman aure na. Amma wai ya ce baban shi ya ce ba zai aure ni ba.
To ai daman uban ya kira ni ya gaya mu, ni na san haka ta faru. Abin da ke so da ki, ki yi haƙuri. Ai dai ba shi giya ba ki ce ni ne babanki. Kuma kina alfahari da ni yadda nake alfahari da ke. Da sannu zan maki auren Allah da ba sai na tuba da raina. Eh, na san wannan halin na ba ne jawo. Eh.
Baba, lafiya Zubaida take kuka?
Wallahi wai saurayin ne da zai aure ta ya ce ya fasa. Ni ko daman tun kafin lokacin na sani tunda uban ya kira ni ya gaya mu. Shi ne ta zo tana kuka, na ce ta yi haƙuri. Ai lawa shi giya bace da ubanta. Kuma ga yayyanki. Ko ba na nan za su yi miki aure.
Daman ma yaudarar ta zai yake taɓata mata lokaci.
Kai dai a shaɗi ba yaudara bace. Shiru da bakin kurin. Kin ji ko kake da mu? Eh, ni zan miki auren. Kin ji ko? Zo ki shige. Eh, sannu. Sai na dawo din.
Wannan.
Daman kai mayaudari ne, macuci, maci amana, daman zuwa kai ka ɓata wa kanwar mu rayuwarta, to wallahi kai ma yau rayuwar sai na ɓata ta. Sai na kukkula ka, sai na huhuda ka da wani.
Kai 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 kai. Ya kai ne, me yake faruwa ne? Wannan kuma waye?
Wannan ne muke zuwa gurin kanwar mu, shi ya yaudare ta, wai dole zo ba zai aure ta.
Kai ya muka yi da kai lokacin da ka fara zuwa gurin yarinyar nan? Ban ce in ba aurenta zaka biyo da ta kai ka ƙara zuwa? Ban gaya maka ba, tambayar ka nake. Ban gaya maka ba? Kai jina, ban shi nan, ban shi nan wallahi yau shi na maka.
Sake shi.
Wannan yaron nan ne ɗaya billahi lazi yar. Baba ka banni kawai in yaron nan aiki.
Ka sake shi nace. Rubar shi ba laifinsa ba ne. Kun ji ko? Ba laifinsa ba ne, ku rubar shi. Ni na san dalili. Kuma ni mun magana da ubansa. Ai na gaya masa cewa ku rubar shi. Ni kai haƙuri.
Na gode baba.
To na gode baba. Allah ya albarka. Kai baba. Kai saki ranka. Ubanka da ni ba faɗa kake da ni ba tukuna ko ba gane ba, saki ranka.
Baba yaron ne ɗan reni. Haba baba.
Ya haƙuri, ana sani dan kai haka ne zumunci kai ai yanci kake neman mata. Ni ko nan ba ku yanci sai ku biyo ni zan muku yanci, zan ba ku yanci.
Mata dozin.
Ba za a ɗauki kuɗi a baki ba, a je a salwantar da kuɗi. In fact da ƙarshe ma ya je ya yi miki kishiya, ki je ki zauna da kishiyar bacin ya lalata sauran kuɗin.
To shikenan haka kika ce ko? Bari sai na je Abuja idan kika gani na dankaro miki kishiya.
Dole mu ɗauki mataki.
Ba haka za a yi ba Hafiz.
Lafiya da ya koyar labari.
Kai muna tare da kai domin kana ɗaya daga cikin wanda ake zargi.
Kidnapping?
'Yan kidnappers.
Na shiga uku.
Amma ai baki lalace ba.
Duk kin buginta da hankalinki akan abin da bai kai ya kawo ba.
Yanayi na rashin kyan hanya da yadda ake sace-sacen mutane shi take tsoro.
Yanzu wanki kike gaya mai irin wannan mugayen kalamai kafin ki auri mijinki sanda kika kasance da dan uwanki kafin kika zo kika same shi kika aure shi. Saboda haka wallahi za ki sani.
To ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba ce. Fita ma zan yi yanzu.
Yaya. Ni gaskiya ka bani kuɗi na tunda hakkinmu ne ba hakkinka ba ne kai kaɗai.
Abin da yasa na ce a kirawo ka, ka dai ji yarinyar nan Allah ya sa ta sauka lafiya. Ta haifi yarta mace.
Inna, to ai tunda kin je kin ganta ba da amma ni ba sai na jira ganta ba ko kuwa Ayuba? Yawwa, na zo matsaya. Abin da nake so da kai ka shiga ciki ka ɗauki yarinyar nan ka mata huɗu ba ka sa mata duk sunan da ya zo cikin zuciyarka ka sa mata. Ni kuma? Eh mana, kai ma ba ubanta ba ne? Ka shiga ka sa mata suna na ce maka.
Mai nan sai da ta haihu kenan.
Kai ka fita daga idona na rufe. Ba na son shashanci tafiya ba guzuri.
Yauwa jikarki na kawo miki kamar yadda na yi alkawari. Dama alaƙa biyu ce ta haɗa. Na farko uwata kuma ta mutu, na biyu Amina ga ta nan na kawo miki. Kuma daga yau ki gaya wa 'ya'yanki kar wanda ya ƙara taka mana ƙofar gida.
A'a, a'a, Maimuna, kai, kai.
Zo mu tafi.
A'a, a'a, kai. Maimuna.
Uwar baƙin jini ɗan tsakar gida, wallahi sai ma kin fara tasawa a cikin gidan nan kin fara rayuwa. Za ki san cewa ke ɗan tsakar gida ce a cikin gidan nan.
Me zuwa kake tunanin za mu yi da ita idan ta ji wannan magana?
Ba abin da ke tsakanina da ita. Ni ban kai kuɗi gidansa ba. Ni ban ba sa mana rana ba. Ba wani abu da ya shiga tsakani wanda zaki ce shine wannan. Don haka ni ke nake so yanzu.
Ubangiji Allah ya sa kan shefa alkhairi.
Bala wani wuri.
Karamin mara kunya, daman na gaya maka idan kere na yawo zabo na yawo za a haɗu ka kika jigo.
Halin ka wasa.
Ki zo ki ɗauko min wannan abin kunyar, ba aure ba komai.
Ai zuru ba ta.
Lauya, ni ne kisan nan.
Amma ka san da cewa Habibu yayanka ya faɗa cewa yana sona.
To wallahi sai na ci mutunci shi. Kai Idris, ka ƙyale fa, ina gaya maka.
Yin yunƙurin haɗa kansu ai mun riga mun yi galaba.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka, kira nawa na maka. Dole sai da ka zo ka sa na zo nan din dai.
Ha? Wallahi gashi miss call ɗinke gashi. Kin san wai tana silent ne. Sorry, my customer. Sorry.
Ba komai. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba.
Okay.
Datar dai zaka saka min, na yi na yi na yi in saka da kaina. Ya ki saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din na zo.
Wato wani application aka samu, CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom? Application ɗin kenan. To shi wannan CMC Telecom ɗin kina buɗe shi, kin gani? Shi zai baki dama ki yi subscription na StarTimes, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa.
Duk shi kaɗai?
Duk a cikin wannan application ɗin. To da kin danna in kika register, abubuwan ga sanan kin ga su a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan ya zo?
Wallahi ma kwastoma, na ga harkokin ku ne da gobe kuma kina tafiye tafiye kuma ba kya zama. Yasa nace in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom ɗin, ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk in wani duk wani abu da duk haka.
Har DSTV.
Ba dai magana cuta dai ko?
Babu. My customer, babu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai ni kin gani yanzu?
To ba za ka ƙara gani na ba kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application ya zo min na samu ina ta
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je in musu downloading. Na huta. Kullum ina sa data, to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi waya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. First class dry meat.
VIP kilishi.
Dan daɗan kilishi mai daɗi, abin ba a faɗa ba kuma a baiwa yaro mai kiwo. Kilishin kilishi ne, sai bakinka ya faɗa maka.
VIP kilishi.
Ga masu buƙatar biki ko suna ko kuma taro, a tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka.
Kilishin ga daɗi ga ɗanɗano ga laushi kamar kilishin Sakkwato.
Tabbas kilishi ne, kilishin ya kai kilishi. A da sai 'ya'yan sarauta, a yanzu kuwa da 500 ɗinka kacal kakan iya samun VIP kilishi ka kai bakinka. VIP kilishi.
VIP kilishi.
Kilishi mai kyau da nagarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masu son kashe kuɗi, ina masu taron biki ko suna, ko kuma sari su siyar ɗaiɗai ko kuma su zuba a cikin kantinsu. To fa ka garzayo domin ka kashe kwarkwatar bakin kwaɗayinka. Husna Kitchen ko kuma ka ce Husna Milk Candy. Samfarin ɗaɗasan gullisuwa ta zunzurutun zanzanin madara ko kuma alewar madara zunzurutunta. Ka taho Husna Kitchen domin ka kashe kwaɗayinka. Wannan fa kwaɗayi ba a ba yaro mai ƙiuya. Abin sai wanda ya sa a ɗan ɗasheshen bakinsa. Husna Kitchen ko kuma in ce Husna Milk Candy mun shirya tsaf domin mu gamsar da masu sha'awar shan maƙulashen madara ko kuma gullisuwa. Akwai lambobin wayarmu ga mai buƙatar ɗaiɗai ko sari gidan biki ko kuma gidan suna ko kuma taro na musamman, a kira mu, za mu garzayo ko da katan nawa kake so mu kawo maka. Husna Kitchen ko kuma in ce Husna Milk Candy.
Mata dozin.
To, magana ce da ku zan gaya muku a matsayina na mahaifinku. Wato, abin da suka kuka ga ‘yar uwarku tana samun miji, don aƙalla masu manemanta guda huɗu sun zo ba a yi abin ba, ba laifin kowa ba ne, laifina ne. Abin da ke faruwa, ni da kuke ganina, na yi aikin ɗan sanda Kuma na jima na aikin, amma ku sani ba da takarduna ne ba, da takardun wani aka bani na je ne wannan aiki. A gano aka kore ni daga aikin. Kuma abin da ya baku mamaki da takaici, tun da mutumin ne ya gano an kore ni da biya bukatarsa da ni, har yau ban sake ganin sa ba. Ya wofantar da ni, ya wofantar da ku kuma, tun da duk abin da na samu ko na wofanta, ai ku kuka wofanta. Shi sa ku ga duk abin da ku yo ba laifi ne a wajena ba. Don wani sai amma ni rufan ku asiri zan yi. Wannan shine dan a taƙaice abin da ya wuce. Ku ga idan duk saurayin duk wanda ya zo neman ta, idan aka bincika inda za a bincika, to ba mai auren ta. Domin haɗa mace da sata. Ai Allah ma ci fara ci ayi sai fara faɗa ɓarawo sannan ya ce ɓarauniya. Zamani ne mai kawo ake ce mace tana sata. Me haɗa mace da sata? Ita ba ruwanta, ita abin kunya ba wani abu ne a wajenta ba. Saboda ka nake gaya muku wannan shine abin da ke faruwa, kuma na yi nadama ba ƙaramar nadama ne ba, ko ba nan ko ba, saboda kan in ja muku abin goyi, amma na ja muku. Amma kowa ya tuba to Allah zai yafe shi. Shi Allah baya so ka haɗa shi da wani. Amma duk abin da kai zai shigewa kuma bai shige kan kowa ba. In ma an muku gori ko an miki surutu babanki ɓarawo ne ko kuma ɓarayi ne, shi mai san wa zai yi. Gara ni na yi wannan ma an gani. Wanda ba yi da uba fa, amma da ubanku da kuma ƴan gata ne ku. Saboda ka wannan abu za mu je da kun yi kuɗi ma zancen ya shige. Saboda wannan shine abin da yake zance ke faɗa a ciki, ni na jawo muku. Namiji aka sani ɓarawo. To wannan halin nawa ne ya jawo ku shiga wannan halin, saboda ba zan iya da ku ba, ni ma da kai nake kaiwa. Na dai haife ku kuma na yarda ni ubanku ne. To kun ji abin da ya faru a kaina kenan, wannan dan atici. Idan kuma da wani mai tambaya sai.
Mata dozin. Ha, ha. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana, ina tambaya ku ban.
Zubaida, me ke damun ki ne kika zauna kika zabga wani uban tagumi haka?
Ba kuma yaya.
Kamar ya ba komai. To shikenan, ki sa damuwar wani a cikin ranki ta kashe ki. In dai har za ki sa damuwar wani a cikin ranki, wallahi za ki zama matacciya. Za a kawo kayan abinci. Ki yi ƙoƙari ki dafa kafin mu dawo nan da anjima. Kin ji me na ce? To ki yi da wuri fa. Kin banza.
Nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana.
Amin Bashir, amma dai za ka zo sai mu je yanda kuka yi da su ko?
Ba lallai ba ne ya samu damar zuwa, amma mun yi magana da mutanen gidan.
To Allah ya sa dai sun amince da ni.
Ki haƙuri Zubaida, wallahi iyayena sun min zaɓin mata kuma 'yar uwarmu ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri Zubaida, Allah ya baki miji na gari.
Zubi.
Na'am baba.
Lafiya zai kina kai kina kawa?
Wallahi ba komai.
Yau a cikin yaran nan wai ake a bakin kasuwa?
Ni ce.
Ke ce da kanki? To an yanka ta tashi. Ina take?
To ai ni na riga na kai ta kasuwa a je a ciccire duka abubuwan da ke ciki saboda ko an bibe ta kar a san inda take.
A dubi a ji a da ita domin ta idan kunya ce. Ba za mu ji kunya ba, kin ji ko? Ni so ni a wahalar kika yi ni zan biya.
To an gama.
Kar ki damu. Kin ji ko? Bayan shiga ciki.
Farida.
Na'am.
Kin san me yake min daɗi a cikin gidan nan kuwa?
Sai kin faɗa.
Yanda ɗan nacin nan da yake damun ki a waya. Yanzu kika samu furi ya daina.
Wallahi kuwa abun mamaki kin ga daga na ji message a wayana ina sauri na duba, ina tunanin shi ne. Amma kamar wasa kwana biyu yaushe rabon da ke ya kira ni ko ya min message.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mama, sannu da zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Yauwa, ke Rabi.
Na'am.
Farida ta taya ki aiki.
To Hajiya.
Kin san gobe ne ɗaurin auren Umar da Zinatu. Kuma a goben za ta tare.
Kin ga duk ya kamata mu samu ai abinci kala-kala. Yanda mutane in sun zuwa su ci su sha.
Haka ne Hajiya.
Umar.
Na mama.
Ka je ka kai kayan nan da muka yi magana da kai?
A ai mama kin san yanzu na sauke ki. Dama ina tunanin na zo din sai mu maganar tunda dai bamu san sabon gidan da suka koma ba. Sai dan ko Farida za ta raka mu.
Farida za ta taya Rabi aiki. Ka kira ita Zinatin sai ta ma kwatancen inda suka koma ko?
To shikenan.
Yawwa, haka ai yafi. Yawwa, kai min jakata ɗaki.
To shikenan, bari mu je mu fara.
Yawwa, ku je ku fara aikace-aikace da Allah a samu dai a san abin da za a yi.
Wallahi sai na raina ma yarinyar nan hankali, ni za ta yi wa SP?
Me kuma SP?
Au tambaya ma kike yi?
To ai dole in tambaya tunda ban sani ba. Shamsiya ba ta jin magana. Da tana jin magana ta da ba ta auri wayar ka ba, an je an sace wayar.
Ai, wayar tawa aka sace?
Wayar ka aka sace.
Wallahi ta ɗauko ruwan dafa kanta. Wallahi ƙarya ne, mu da muke yi a ce mota ce ta yi, wallahi wayata tana nan. Wallahi sai ta biya wayan nan.
To ɗan nan da me za ta biya? Ba ta da ko sisi. Lesi ma da ta siya sai ƙaramar wayar ta ta siyar ta biya. To da me za ta biya ɗan nan?
Za mu haɗe da yarinyar nan, wallahi sai na mata aiki, za mu haɗe.
To ni dai na ce ka yi haƙuri.
Wallahi sai na raina mata hankali.
Ni dai haƙuri nake baka, don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Za ki ga haƙuri.
Shamsiya. Oh, Allah mai iko, wannan bala'i da Shamsiya ta je ta kwaso mana, ta je ta aro waya aka sace. Ta zo ta banni da jalli joga, wannan yaro shi kuma to. A'a, ya zo ina wannan fiffigiya kamar zai rufe ni da duka, ba wanda i janyo min, ita ta janyo min.
Ranka ya daɗe. Abin da yake tafe da mu shine wallahi matata ce tsawon wata 4 kenan har yanzu ba a ganta ba.
Matarka aka nema aka rasa? A'a, ina iyayenta?
To, iyayenta dai ga abokina nan Jamilu. Bayan na yi tafiyan nan shi da shi suka dinga faɗi tashi da mahaifiyarta wajen neman ta, sun karaɗe ko ina a garin nan. Allah ba su ganta ba.
Ta yi tafiya ne lokacin da aka neme ta?
Eh, ta yi tafiya ƙwarai kuwa. Dan lokacin ta je Zamfara. Kuma da ta je Zamfara ran da ta sauka muka yi waya daga ranar shi kenan.
Ah, ina son ganin mahaifiyarta.
To fa, nan fa ɗaya. Mahaifiyarta ina ga shekaran jiya ne muka yi tuntuɓe ta, ta ce ta tafi Jos. Gaskiya.
Ah, idan ta dawo a ce muna son ganinta.
Ranka ya daɗe, ai ina tunanin tunda ita mace ce mu ƙyale ta a gefe. Mu yi tunanin yacce za a yi mu nemo mai matarsa. Tunda ka ga halin da ake ciki dai yanzu. Tunda ita mace ce dai gaskiya mu bar ta a gefe dai a yi wannan tunanin kawai dai.
Amma me kake nufi da hakan?
Eh to, ni tunanin da gaskiya nake yi kawai kidnapping ɗinta aka yi.
Ko ɗaya ba kidnapping ɗinta aka yi ba. Domin da kidnapping ɗinta aka yi, da za su nemi kuɗin fansa. Ko sun nemi kuɗin fansa? Wannan yana tabbatar mana da cewa ba kidnapping ɗinta aka yi ba. Kawai dai tun da har kun zo ga hukuma, ku bar hukuma ta yi aikinta. Duk wani statement za mu ansa kuma insha Allahu za mu yi aiki a kai kuma za a ga matarka bi iznillahi ta'ala.
Insha Allah. Abin da ka ce ranka daɗe shi za a yi. Mu dai fatan mu shine Allah bayyana matata.
Gaskiya ne.
Insha Allahu za a ganta.
Godiya muke ranka.
Allah ya saka da.
To, gaskiya na ji daɗin wannan ranar, kamar inda mama ta faɗa, ni ma zan ɗan ɗora nasiha ne akan nata. Kamar inda ta faɗa, dukan ku ba yara ba ne, kowa ya taɓa yin aure a cikinku, wani akasi ne aka samu auren ya lalace. Ina fatan za ku riƙe junanku da amana. Ba ma kamar ke Zinatu. Ina fatan za ki kula min da abokina Umar, na san bai da wata matsala. Insha Allah za ki ji daɗin zama da shi.
Insha Allah.
Ango ga mutumin kafa.
Wa kenan?
Aliyu Nasir mana.
Wai kana nufin ka ce min ya dawo?
Ya dawo mana, cewa kan na gaya ma sai ya zo ƙofar gidanka sannan ya surprising naka.
To ai sai ka je ka shigo da shi.
To bismillah.
Ali zaki, Ali zaki.
Ango, ango.
To ai mu ce muke ba za ka dawo ba.
Ba kai waye ne zauna a can?
Ai ba buƙatar zama ba.
To ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
San da zuwa.
Yawa.
Kai. Ka ƙasa duk ta canza ɗan ƙanƙanin lokaci.
Kai dai bari abokina.
To Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin.
Ga amarya sai ku gaisa.
Mata dozin.